Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin sabon littafinmu na tatsuniya mai suna Sirrin Duhu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da karatu. A wani gari, wani ƙauye mai nisa daga gari, akwai wani dattijo, Malam Kawu. Shi Malam Kawu mutum ne mai hankali da ilimi, amma kuma akwai abin mamaki game da gidansa. Duk wanda ya kuskura ya shiga gidan, ɓangaren bayan gidan Malam Kawu, da daddare sai ya fito da tsoro. Wasu ma sukan suma. An ce akwai wani sirri da Malam Kawu ya ɓoye shekaru da dama, sirrin da babu wanda ya san haƙiƙaninsa. Hakan ya sa kowa yake tsoron raɓar gidan Malam Kawu. A cikin wannan ƙauye akwai saurayi mai suna Salisu. Shi Salisu jarumi, mai son sanin duk wani sirri ko kuma wani abu da aka ɓoye. Duk lokacin da aka yi maganar gidan Malam Kawu, zuciyarsa tana tafasa saboda tsananin sha'awar sanin me aka ɓoye a gidan Malam Kawu. Wato ranar Litinin, bayan an gama walimar makaranta, Salisu ya zauna tare da abokanansa guda biyu, Bello da Jummai. Bello ya ce, "Salisu, me yasa kullum aka ambaci gidan Malam Bello sai idonka ya ƙyalƙyalo, cike da mamaki, cike da tunani? Bayan ka fa san gidan Malam Bello ba wajen wasa ba ne?" Salisu ya murmusa ya ce, "Ni dai gaskiya ba na tsoron duhu. In har akwai sirri a gidan Malam Kawu, zan gano shi. Don ina ji a raina ni zan iya zuwa na bayyana wannan sirrin. Domin gaskiya tana ɓoye ne ga masu jarumta irina." Jummai ta girgiza kai kai tsaye ta ce wa Salisu, "Ka kiyaye Salisu, an ce akwai wani abu da ba mutum ba ne a ciki, me zai kai ka gidan? Idan ka tafi kuma dare ya yi ma a can, ka san me zai faru kuwa?" Salisu cike da mamaki ya miƙe tsaye yana kallon abokanansa da ƙwarin gwiwarsa ya ce, "Ku jira gobe da dare zan shiga gidan Malam Kawu. Idan sirri ne zan tona, idan kuma abin tsoro ne to zan kore shi." Abokan Salihu suka yi shiru, zuciyarsu na cike da tsoro da kuma mamakin ƙarfin gwiwa irin ta Salisu. Ana nan ana nan dai, gari ya waye har rana ta faɗi. Ƙauyen ya nutsu cikin shiru, gidaje sun rufe ƙofofi, kowa yana kan shimfiɗa yana hutawa, alhalin dare mahutar bawa kamar yadda aka saba. Sai dai zuciyar Salisu ba ta samun nutsuwa. Nan take Salisu ya ɗauki ƙaramar fitilarsa ya saka a aljihu, sannan ya rataye wuƙar mahaifansa a gefe. Nan take Salisu ya tafi wajensu abokansa, wato Bello da Jummai. Cikin sirri yake sanar da su cewar, "Idan ban dawo kafin asuba ba, ku sanar da mahaifiyata halin da nake ciki." Jummai ta yi shiru cike da mamaki, tana tunani wannan wani irin mai ƙwarin gwiwa ne. Kuma sai ta ɗaura fuskarta, idonta ya ciko da hawaye. A fusace Jummai take cewa, "Salisu, ka bar wannan shashancin, ka manta da tatsuniyoyin da ake yi akan gidan Malam Kawu. Anya kuwa kana tunawa kuwa da abin da zai faru? Ina ga dai baka da ƙarfin kare kanka idan abin da aka faɗa gaskiya ne. To ya za ka yi? Ka fa san fa da za ka yi fa." Amma sai Salisu ya yi murmushi yana cewa, "Madam Jummai kenan, idan babu wanda zai gwada, to wai ta yaya ma za a san gaskiyar abin da ke faruwa a gidan? In har ba a samu wanda ya gwada ba, to ni na daki ƙirji lalle lalle zan gwada. Kawai abin da nake so da ku, ku yi mini addu'a kawai." Kai tsaye Salisu ya nufi gidan Malam Kawu. Lokacin da ya isa, iska mai sanyi take busawa. Ƙofar gidan ta yi ƙara ƙarar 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 kamar tana yin gaisuwa da shi.
Cikin ɗan ƙaramin tsoro ya tura ƙofar, wato da alama dai Salisu ya fara razana. Yana shiga gidan ya ga gidan da duhu, ko ina ya yi fitil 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 da duhu. Hatta a wannan lokacin fitilar da ya kunna ce ta haskaka bango da rubutun da bai taɓa gani ba. Ya matsa kusa ya duba rubutun, ya yi kamar da jini aka rubuta. Ya ce, anya ko wannan ba ma da jini aka rubuta ba? Zuciyarsa da yana raya masa abubuwa kala-kala. Salisu sai ya ga to anya zan iya? Kamar ba zai iya ba. Salisu ya sai ya tuna da abin da ake cewa. Abin da ake cewa fa shine a ƙauyen nasu duk wanda ya shiga gidan nan to ya shigo duniyar da ba a komawa. Salisu nan take zuciyarsa ta buga da ƙarfi, sai cikin zuciya yake cewa, amma ai na sha jin tsoro fiye da haka ma, saboda haka me zai hana in tunkari wannan? Kai bari sai na tunkara. Nan take Salisu ya shiga ɓangaren baya, a can ne ya ji sautin ƙarar ƙaho daga ƙasa kamar ana busawa, amma bai ga komai ba. Wato normal busa dai, irin busa da ake ta ƙaho. Nan ma dai fa Salisu fa gaban shi sai da ya faɗi. Yana cike da jin wannan abubuwa, ya ƙara jin wata iska mai sanyi ta daki jikinsa, har sai da ya yi kamar ƙafafunsa sun tsaya cak. Wato ga dukkan alamu dai Salisu ya razana. Amma kuma fa ana cewa ba a san maza da faɗuwar gaba ba. Kwatsam fitilar ta yi ƙyalli ta mutu, duk gidan ya koma duhu. Sai kuma ya ji murya mai zurfi daga can cikin duhu tana cewa, Salisu, mun jima muna jiranka. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, da duka duka muka kawo muku ƙarshen wannan labari na yanzu. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, zan ci gaba da kawo muku sauran labarin. Mu ji shin yaya Salisu suka kaya da gidan Malam Kawu, me ya tadda a gidan, me ya faru, me kuma zai faru. Sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ai sauraro lafiya.